Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi yadda ake amfani da C++ ne wajen zana triangle, right angle triangle. So har yanzu dai muna kan shape ne, kuma wannan shine zai zama bidiyon mu kusan na ƙarshe, kar na ce na ƙarshe, amma dai a basic shine na ƙarshe a game da shape. Farko muna fara da hash include istream, sai kuma hash include, kun san shape ne, muna buƙatan iomanip. In baka kalli bidiyo na da ya gabata akan shape ba, zan sa link ɗin bidiyon a description ɗin wannan bidiyon. Sai using namespace std, sai int main. Kafin na fara bidiyon yau, akwai abin da nake so na faɗa. Idan tun daga farkon channel ɗin nan har zuwa yanzu kana kallon videos namu na programming, to gaskiya ina taya ka farin ciki. Saboda daga wannan bidiyon zan fara shiga yadda ake koyar da function, za mu shiga yadda ake amfani da user defined function a programming. So a taƙaice dai kawai ina taya ka murnan cewa tafiya ya fara nisa da kai a ciki. In kuma karonka na farko da ka zo, akwai videos a cikin playlist ɗina na C++ wanda za ka iya dubawa ka koyi duk abin da muka yi a baya. So yanzu a wannan bidiyon muna so mu kalli yadda ake zana right angle. Triangle ma kala-kala ne. To yadda ake zana right angle triangle using C++. So ya ake wannan aikin? So kawai nan kana buƙatan int length ne, kana buƙatan tsayi, sai kuma kana buƙatan symbol. So symbol shine da wani kalan shape kake so a zana wannan abun. Idan ka zo nan sai ka ce cout enter length. Sai ka ce cin length. So wannan variable ɗin duk abin da ka rubuta zai ajiye shi a ciki. So lokacin da ka zo nan ƙasa kuma sai ka sake, bari mu kwafa kawai kar mu yi ta rubutun nan. So in ka ce control C, in ka zo nan ka yi pasting ɗin shi, sai ya zama yanzu kuma symbol kake so a shigar. Symbol. So za ka iya kwafan wannan symbol ɗin ma, control C. In ka zo nan ka ɗan taɓa shi haka, sai ka control V, ya fito a ciki. So shi ma da loop ne, nested for loop ne. Za mu yi amfani da nested for loop ne wajen yin wannan aikin to achieve wannan aikin. So farko idan ka ce for int, bari in yi amfani da i da j. In ka ce int i equal to 1, kana so a fara ƙirge daga ɗaya, i less than or equal to length, sai ka ce i plus plus. A fara ƙirgen daga ɗaya har sai an je tsayin wannan abun, tsayin triangle ɗin. A nan sai mu sake creating wani for loop kuma, inner for loop kenan. Sai ka ce int j equal to 1. To kafin na ci gaba da rubutun nan, ina so in tambaye ku, wai me yasa idan muka ce int i, in muka zo nan ba mu sake ce i, sai mu dai mu haɗa wani daban kuma? A programming ba laifi ba ne in ka ce, in ka haɗa loop haka, ka sa int i a nan, ka zo ka sake haɗa wani loop a waje, a waje fa, amma ka sake ce int i, ba laifi ba ne a programming. Amma me yasa laifi ne in ka sa i a ciki ba za ka iya sa i ba, sai dai ka ɗauko wani abu daban? To dalili bari in ɗan gwada muku shi a sauri sauri a nan wajen. Bari in koma in kwafa wannan program ɗin. Control C, sorry, control A, control C. Ina so a ɗan gurguje ne ku kalla me muke nufi. A nan bari in goge duka wa'innan rubutun. Yawwa, to yanzu a nan idan ka ce int a equal to 11, variable ka haɗa, haka ne? Ka haɗa variable mai suna a, kuma variable ɗin yana ajiye 11 ne. Amma idan ka zo ka ce nan kuma fa float a equal to 11.5, wannan kuskure ne a programming. Ka haɗa variable sunansu guda biyu iri ɗaya, kuma ka yi declaring ɗinsu a lokaci ɗaya, kuma a hakan ma different data type. Kai ko da a ce int ka sa a nan, kuskure kai. Bari ku kalla in yi ruwan. Bari in sa misali a ce kawai in masa wani suna haka, zai ce na yi kuskure.
Kwamfuta, kun gani ya gwada wani jan layi. Bai kamata in yi declaring variable a nan in sake declaring variable a nan ba. In na canza masa data type ma, na mai da shi koma float, in na sake yi zai sake min. Kun ga ya sake cewa kuskure ne. Kun san me dalili? To ga dalili nan. Nan wajen ga wani bracket nan a layi na 5, ga curly bracket a nan. A layi na 18 ga curly bracket. To a resolution shine a duniyan nan, in dai a cikin duniyan daga layi na 5 zuwa na 18 ne, to variable iri ɗaya masu suna kala ɗaya ka yi declaring ɗinsu sau biyu ba zai taɓa aiki ba. Amma in kana so ya aiki, sai ka yi haka. Kawai sai ka buɗe curly bracket a nan. A cikin curly bracket ɗin sai ka ɗauka wannan na ƙasan nan. Sai ka yi Control X ka cutting ɗin shi, ka zo ka pasting ɗin shi a ciki. So yanzu nan wani duniya ka halitta mai zaman kanshi. Kamar ka ce Najeriya a cikin duniya kenan. So yanzu a nan idan ka zo nan a cikin wannan duniyan, sai ka zo ka ce cout, bari in sa cout A from Nigeria. So idan ka yi haka, sai ka sa A, end line. A cikin wannan kenan, daga layi na 8 zuwa layi na 11 a cikin wannan duniyan kenan, ana kiransa scope resolution a C++. In ka zo nan kuma ka ce cout, bari mu sa A from the world. So shi kuma sai ka sa A. So yanzu kwamfuta ya gane cewa wannan A ɗin a cikin wannan duniyan yake, daga nan zuwa nan, scope resolution. Wannan A ɗin kuma kawai A ɗin gama gari ne, tunda nan duk a cikin gama garin ne. Duk a cikin gama garin ne. Bari mu tabbatar maka da haka. Kaga ɗaya ƙarshen shi gashi nan, layi na 17. So wannan kenan. So yanzu a nan bari mu kalli wani abu. Muna so mu gwada running ɗin shi ne. In muka yi running, kun ga yanzu ya yi running. Gashi nan ya ce A from Nigeria. A from Nigeria shine 11.5. A from the world shine 11. Ka dawo ka kalle su. Wannan 11 ɗin shine A ɗin duniya. Gashi a nan shine wannan. Tunda duk nan cikin daga kan nan layi na 5 har zuwa layi na 18 shine cikin duniya abun. Wannan kuma mun sake creating wani duniya ne a ciki. Shi ma gashi nan shine a cikinsa akwai Nigeria. So scope resolution ne. Dalilin da yasa kenan a nan idan ka zo in ka ce int i, yanzu i yana cikin wannan duniya. Kun ga ga scope resolution ɗinsa gashi nan a nan. So yanzu a cikin nan wajen i ba zai sake aiki a matsayin variable ba, sai dai ka halicci wani variable daban mai wani suna. So yanzu a nan idan ka zo ka ce j less than or equal to i, sai ka ce j plus plus, shikenan ka gama aikinka. In ka zo ka ce cout set weight ɗinka, ka sa shi as 3, ka zo ka sa symbol ɗinka irin da yadda muka yi na last program ɗinmu. In baka kalli bidiyon ba, zan sa shi a cikin description na wannan bidiyo ɗin. So a ƙarshen wannan sai ka zo ka sa cout end line. So sai mu yi running wannan program ɗinmu. I think we are done. Bari in sa right angle triangle. So muka yi running ɗin shi haka. So yanzu a nan enter length, sai muka shigar da 5, enter symbol, sai muka shigar da plus. Shikenan triangle ya haɗu. Gashi nan a farko ɗaya ne, na biyu biyu ne, na uku uku ne, na huɗu huɗu ne, length na biyar biyar ne. Shine dalilin for loop ɗinmu da muka ce masa i 1 ne. A nan ma sai muka ce j 1 ne. Sai muka ce i less than or equal to length, i ƙasa da ko daidai da length, tsayin da user ya shigar. Misali in user ya shigar da 5 a nan kenan. So sai muka ce kuma ana ƙara i duk bayan iteration. So a nan dama na faɗa muku in ya karanta sau ɗaya, kafin ya sake karanta sai ya karanta na cikin nan dukkansa, sai ya zo ya ce j 1, sai a yi ɗaya. J less than or equal to i, a yayin da j ya ƙasa ko daidai da ɗaya da i. Ko kar ka manta i ɗinka kuma a nan i ɗinka 1 ne. Kun ga zai zama na ɗaya zai ɗaya kenan. Tunda i ɗinka less than or equal to j, ƙasa da ko daidai da, na ce muku yawanci daidai da yake ɗaukowa, highest yake ɗauka. Kuma kowane iteration ana ƙara j. So yanzu bari in sake running ku kalla wannan program ɗin again.
Ko ban yi running ba ne? So yanzu anan idan kai running nashi haka ya buɗe tukunna, in ka sa 7, in ka zo ka sa symbol ɗinka, ka sa at symbol, misali da wannan symbol ɗin kake so a zana triangle ɗin, kun ga triangle an zana shi da at symbol. Wannan a iteration na farko, a na ɗaya guda ɗaya kawo, a na biyu guda biyu ya kawo. Wannan layin nan ya karanta sau ɗaya, nan na biyun wannan shine outer loop ɗinka. Nan haka outer loop ne, outer loop, outer loop, outer loop, outer loop, outer loop, su ne loop ɗin wajen nan. Su kuma a haka inner loop ɗinka na cikin nan, na cikin nan, na ciki. So haka zai ta yi maka. So haka kwamfuta yake karanta wannan loop ɗin. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, ku yi subscribing wa channel ɗinmu nan, don hakan yana sa mu ji daɗi. Mun gode. Amma kafin nan ma na tuna da wani abu. Yanzu idan aka ce ka zana triangle amma a kwance, ka zana shi a kwance, misali a haka kenan, ba yana nan a haka ba, sai aka ce ka zana shi a kwance. Ya kamata ya zama flipping nashi ya kamata in yi. Yawwa, haka. Ka zana shi a haka. Yaya za mu iya zana wannan? Yaya za mu yi nasarar zana wannan shape ɗin a C++? So ba wani kayan tashin hankali ba. Idan za ka zana kalan wancan a juyen, kawai canza aikin wannan abubuwan za ka yi. Nan yanzu maimakon ya zama I equal to 1, kawai ya zama I equal to length, I equal to length, sai ya zama I greater than or equal to 1, sai ya zama I minus minus, tunda daga kan length ya fara, in biyar ne daga kan biyar ya fara, to bai kamata ana ƙaruwa ba, sai dai ana raguwa. A kowane iteration ya rage, ya rage da ɗaya, yana saukowa ƙasa kenan. Bari mu dawo ku kalla. Kun ga in kuka lura, ai a nan ya kamata tsayin da yawa, a nan tsayin sai ya ragu based on kalan yadda namu yake. A nan tsayin sai ya ragu. In kun lura tsukewa yake har ya zo nan. So tunda raguwa yake yi, shi yasa nan da ya zama minus minus. Nan kuma sai ya zama int j equal to 1, j less than, I think kamar modification ɗin ma an gama shi. 5 plus, shikenan an gama modification ɗin. Gashi nan ya kawo guda biyar a nan, ya rage, ya rage, ya rage har sai da ya zo ya kawo ɗaya. So abin da ya sa ba zai kawo ƙasa da ɗaya ba, saboda ka ce masa I greater than or equal to 1, ya girmi ko daidai da, na ce muku daidai da yake zuwa, hey, birki akan daidai da, haka yake a cikin loop. So shine. So in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka mana like, ka yi subscribing wa channel ɗinmu. Programming bai da wahala, yana buƙatar jajircewa ne, haƙuri, har da like ma. Mun gode.